السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
الله أكبر.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد.
أشهد أن
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karo na biyu.
إلا الله.
Barkanmu da saduwa a wannan rana ta 12 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 Hijiriya.
أشهد أن محمدا
A wannan rana ta Juma'a, wadda take Juma'a ta farko a bayan wannan sallah da muka yi ta ibadar hajji.
أشهد أن محمدا رسول
Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya muna gamdakatar. Allah muke roƙo ya ba mu alkhairin duniya da kuma alkhairin lahira.
حي على الصلاة.
Fadilatu Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdulaziz Balila shi zai jagorance mu a wannan rana ta Juma'a domin kawo muku wannan huɗuba kai tsaye daga wannan tasha ta kuke sauraron mu kai tsaye. Za mu kawo muku wannan fasara insha Allah ta'ala. Kada ku manta da Juma'a a yau ta salati taslimi ga fiyan halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan akan abin da yake shine nagarta a rayuwarka, to baka da wani abu sama ga godiya ga Allah ta'ala akan wannan,
أكبر. أكبر.
domin shine kaɗai zaɓin mu kuma shine mafitan mu. Naif ibn Salih Faida shine ladanin wannan rana da yake ƙoƙarin karkare kiran sallah, kuma fadilatu Sheikh Dr. Bandar bin Abdulaziz Balila ya jagorance mu a wannan huɗuba guda biyu tare da kuma sallar Juma'a ta wannan rana insha Allah ta'ala. Kai tsaye kuma daga wannan tasha za mu kawo muku wannan fasara. Ku kasance tare da mu a cikin ta. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah
سهل للحجاج
wanda ya sauƙaƙe ma alhazai aikin hajjinsu,
ويسر لهم مناسكهم.
ya kawo sauƙi a cikin ayyukansu na ibada. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya gare shi
شمل إله إلا الله وحده لا شريك له.
wanda babu abin bautar cancanta sai shi kaɗai, wanda ya luɓanya musu ladarsu, ya karɓa musu addu'a su.
أن نبينا
Na kuma shaida lalle jagoran mu ne Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ya ɗora su akan hanya wadda take shine rabautarsu da kuma tsirarsu. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa waɗanda suka tafiyar da rayuwarsu da dukiyoyinsu da lokutansu a wajen addinin Musulunci. Bayan haka, ina muku wasiciya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah muku rahama, ku bauta ma Allah, ku yi mai godiya, gare shi za ku koma. Kuma ku sani cewa lalle bayi ita ibada wata tafiya ce wadda ba ta yankewa, rayuwa ce wadda kuma ba ta tsayawa har sai lokacin da bawa ya kai ga ƙarshen rayuwarsa. Allah ta'ala ya bauta mu Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Ya ku taron musulmai, ya ku alhazan ɗakin Allah mai alfarma, ga ku yanzu kun aikin ibada, ga nan kuma yana gangarowa zuwa karewa. Da yawa kuma sun yi shiri, sun ɗaura kayansu domin komawa gida bayan sun tsaya sun yi addu'a, sun yi ibada a wannan wajaje na Mashayar da kuma Arafat.
لمن استغل هذه
Madalla ga wanda ya ci ribar waɗannan lokuta masu tsada a wannan waje mai tsalki ta hanyar kabbara, ta halili da ambatan Allah da addu'a a wannan kwanaki masu albarka. Ku gode ma Allah akan abin da ya datar da ku na wannan samun sauƙi haƙƙin aikin hajjinku a tsari mai kyau da kuma mafi inganci. Allah ya zaɓe ku, ya fifita ku akan da yawa daga cikin bayansa, ya zaɓe ku.
فكم من تواق مشتاق.
Da yawa daga cikin bayi masu buƙatar su zo wannan wajen, amma Allah bai ƙaddarta musu zo wannan wajen ba.
وكم من غافل.
Akwai da yawa daga falalu wanda aka haramta musu. Allah ta'ala ya juyar da fuskarsu daga wannan wajen da iyawarsa da kuma buwayarsa. Sai dai Allah ta'ala bai hana ku ba. Su waɗancan su kuma suna can gida, ba su iya samun damar zuwa ba. Ya ku taron musulmai, ita aikin haji darussa ne da kuma abubuwa na ɗaukar izina a cikinsu. Wata makaranta ce ta Ubangiji wadda mutum zai koyi, mumini zai koyi kyawun ɗabi'u Da kuma kyawawan manufofi, daga soyayya, daga ‘yan uwantaka, da kuma fifita wani a kanka, da haɗe fushi, da afuwa ga mutane, da ba da dukiyarka da sadaka, da kuma sauƙin hali da mutum zai samu, da haƙuri akan cutarwa. Yana daga cikin mafi girman abin da mumini zai fa'idantu da shi a cikin wannan kwanaki masu albarka shine tabbatar da tauhidi a cikin tsari wanda yake mai kyau da mafi ɗaukaka kuma gare shi,
وغاياته.
Da kuma
استسلام
miƙa wuya ne ga Allah ta'ala na ibada, da kuma jagoranci wajen miƙa ɗa'a gare shi, da kuma kuɓuta daga dukkanin shirka da ma'abotanta. Ita shi'ar na talbiya,
لبيك اللهم
faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
ودعاء
Da kuma addu'a a ranar Arfa,
لا
la ilaha illallah wahdahu la sharika la,
له الملك
lahul mulku wa lahul hamdu.
بناه ويقوض ما أسسه وأرساه.
Mutum ya tabbatar da wannan a cikin ibadarsa da abin da ya tabbatar gare shi na magana da aiki.
قضت غزلها
Kada ku koma baya kuna kwance ayyukanku.
قضت غزلها أنكاثا.
Allah ta'ala ya misanta mana kada mu zama bayan aikin hajji mun kwance ayyukanmu kamar matar da ta wuni tana yin saƙa, amma da yammacinta kuma ta kwance wannan saƙar tata. Kada ku riƙi wasu abin bauta kuma bayan Allah wanda ba su halicce ku ba, kuma ne kuke samar da su. Ba sa iya amfani da kawunansu da amfani ko cutarwa su hana ma kansu ko rayuwa ko kuma mutuwa gaba ɗinta. Bal Allah ta'ala ya umarni ga manzansa sallallahu alaihi wasallam da koyar da mutane, ya gaya musu cewa ni ba zan iya amfana makaina da komai na amfani ko in hana cutarwa gare ni ba sai abin da Allah ya so. Da na san gaibu, da na yi aikin alkhairi da yawa, ba kuma abin da ya same ni cutarwa. Kadai ni manzo ne kuma mai gargaɗi da bushara.
بعد رسول
Waye wani wali ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai samu wannan? Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku dinga sanin girman wannan ni'ima din da falalarta, ku yi kwaɗayi wajen tsayuwa akan tabbatuwa akan wannan, domin ta alamar aikin hajji karɓaɓɓiya da kuma alamar an karɓi aikin ka mai kyau shine alhaji ya koma da zuciyarsa mai tsoron Allah da kuma tsari wanda yake maɗaukaki. Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafar Allah da ni da ku da dukkanin sauran musulmai daga zunubi da kuskure. Ku nemi gafarar sa, lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya da mu zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ba mu kasance masu shiryuwa ba in babancin Allah ya shirya da mu ba. Muna gode ma Allah subhanahu, ba mu da ubangiji koma bayansa. Muna neman gafararsa da kuma tuba gare shi daga dukkanin zunubi da kuma bala'i. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, ba ma bauta mu wani koma bayan shi. Na kuma shaida lalle jagoran mu annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, ya umarce mu da bauta da kuma takawa gare shi. Tsira da minci da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa waɗannan da suka samu ɗaukaka da zaman sahabbantakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bayan haka, ya ku alhajan Allah mai alfarma, abin da ya rage muku a wannan rana shine abin da ya shafi ambatan Allah. Wanda ya jinkirta ba laifi, wanda kuma ya jinkirta bai gaggauta ba har ya ƙara kwana 13, ya jefi jamra guda uku bayan rana ta yi zawali a gobe. Allah ta'ala cewa wanda ya gaggauta a kwana 2 babu laifi gare shi, wanda kuma jinkirta kwana 3 shi ma babu laifi gare shi. Ku ji tsoron Allah, ku sani zuwa gare shi za a tashe ku. Sannan abin da ya ƙara ragewa shine yankan dabba na hadaya ko layya. Ku sani cewa wannan zai iya kai muku har zuwa ga faɗuwar rana ta kwana 13 bayan sallah. Ku sani cewa kuma wanda Allah bai bashi iko ba, to shikenan, ya haƙuri ya miƙa wuya ga Allah. Sannan ku sani ya ku bayan Allah, baya zama daidai ga kowane alhaji ya koma gida ba tare da ya zo ya tawaful wada' ba ga ɗakin Allah mai alfarma. Ya zo daga hadisi Abdullah bin Abbas, Allah ƙara masa da yana cewa mutane sun kasance suna komawa gidajensu da kowane irin tsari bayan haji Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, baya dacewa ga ɗayan ku ya koma gida face sai ya zama ya ban kwana na ƙarshe da ɗakin Allah mai alfarma. Imam Muslim rawaito hadisi. Dan haka ku yi salati taslimi ga mu'minin fiyayyen bawan Muhammad bin Abdullah, kamar yadda ubangijin ku ya umarce ku a cikin maganarsa mai girma, yana cewa lalle haƙiƙa Allah da mala'ikun suna ma annabi salati, ya kun sun ce masu imani ku yi salati taslimi gare shi. Allah ƙara salati da albarka ga bawanka kuma manzanka Annabinmu Muhammad. Allah ka da sauran sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ta kiyama, dan rahamarka ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka taimaki bayinka masu tauhidi. Allah ka yaye damu masu damuwa, ka yaye bakin ciki,
المكروبين، الدين عن
ka biya basukan wanda ake bi bashi,
المكروبين،
ka yaye bakin ciki masu bakin ciki, ka biya basukan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmai. Ya Allah, ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ka karfafi, ka tabbatar kuma ka miƙar da jagoranmu da mai kula da al'amarinmu, Khadimul Haramaini Sharifain. Allah ka yawaita rayuwarsa da lafiya da ni'ima da gare ka wadda take ba ta da iyaka. Allah ka datar da shi da shi da rimansa amintacce ga abin da ke shi ne maslaha gari da kuma bayi da ɗaukaka da daraja ga musulunci da musulmai, ya ubangijin talikai. Allah ka tsare sojojinmu da suke bakin iyaka. Allah ka tsare su da tsarewarka. Allah ka tsare su da idanunka wanda ba sa bacci, ka kula da su da kulawarka ya ubangijin talikai. Allah ka zama gata ga ƴan uwanmu da suke masu rauni a ko ina suke, ka zama gata mai ƙarfafa su, mai taimakawa a gare su. Allah ka taimake su daga maƙiyansu, daga maƙiyanka ya qawi ya aziz. Allah ka tabbatar ma ƙasar mu zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta da sojojinta, ka mai da kai da masu kaidi a kansu da ta'addanci masu ta'addanci da sauran garuruwa na musulmai, ya ubangiji talikai. Allah ka karɓa mu alhazanmu aikin hajjinsu. Allah ka karɓa mu alhazanmu aikin hajjinsu, ka ba su dukkanin abin da suka roƙa, ka tabbatar musu ya ubangiji burinsu, ka mai da su zuwa iyalansu suna masu aminci da kuma samun karɓuwa da lada, ya ubangijin mutalikai. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatul Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdul Aziz Balila ya tsaya da wannan khutuba da
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
gabatar da aikin da Allah Alhazai muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa musu aikin hajjin su, ya datar da su da abin da suka gabatar na aikin hajji,
استووا. اعتدلوا. الله أكبر.
الله أكبر.
makoma wadda ita ce ake nema a koda yaushe, ake amfani
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
wajen tabbatar da maqasid na addini. Kamar yadda malam ya faɗa cikin zaɓin Allah ne da baiwarsa ya datar da mutum wajen aikin hajji. Wasu na can suna ta buri, suna ta kwaɗayi da Allah ta'ala ya kawo su wannan waje mai albarka, amma Allah bai rubuta musu cewa ƙafafunsu za su taka wannan waje mai daraja mai albarka. Wasu sun mutu ba su kai ga wannan matsayi ba.
الضالين. آمين.
Wasu na raye kuma za su mutum, Allah ba zai ba su ikon zuwa wannan wajen ba, ba dan ba sa son zuwa ba, suna kwaɗayin zuwa wajen, suna da burin ganin cewa sun ziyarci ɗakin Allah mai alfarma.
إن المتقين
Ya Allah, dukkan wanda yake da wannan buri, Allah ka tabbatar masa.
في جنات
Duk mai burin zuwa wannan waje, ya Allah ka sauƙaƙa mai hanyoyin zuwa wannan wajen. Duk wanda yake so ya je, Allah ta'ala kar ka gajiyar da shi a wajen manufarsa.
Kada kuma ka haramta masa zuwa wannan waje naka mai alfarma mai albarka.
المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Ya sa cikin gafala, ba sa ma sha'awa ba dan kuma sai zukatan sun zama matattu ne.
الله
Ba a raye suke da ambaton Allah ba, ba a raye suke da wajen ganin sun raya wajajen ibada ba, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni kuma a raya su, a gina su. Raya wajen ibada
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
samar da wajen. Wannan yana daga cikin gamdakatar da dacewa da Allah ta'ala ke mu bawa, ya baka nasara, ya baka tamkini a matsayinka na musulmi, kaga kanka a wannan waje mai albarka. To waɗannan alhazai, ku gode ma Allah,
الله أكبر.
ku gode ma ni'imar Allah. Alƙawali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya yi alƙawali duk wanda ya zo aikin hajji, Allah zai sa ya dawo gida tamkar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, ya zama kankararre daga zunubansa baki ɗaya.
الله الله أكبر.
Ita ce hajjatul Islam.
الله أكبر.
Wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku, kun kasance kuna sabo, kun zo kun nemi gafara Allah,
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
Ku yadda warware wannan zimma ta Allah a kanku, ku da kuna saba ma Allah, sai ku zama kamar mata da ta wuni tana yin saƙa.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Duk wannan wahala ta gama sha kuma ta koma tana zazzara Allah ta'ala ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar ku zama kamar matar da ta wuni tana yin saƙa, amma yamma na ita ta warware wannan wahalar ta baki ita lalata ta. To kar mutum ya je zama wanda Allah subhanahu
إنا أعطيناك الكوثر
aka rubuta mai lada, aka amsa mai addu'o'insa, aka daga darajarsa, aka nuna mai
فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر.
ka sanya soyayyarsa. Yana daga cikin da Allah ta'ala ji kunya ki amsa musu addu'a ya karɓa mai. To kada ka dawo gida kuma ya zama ka dawo kana saba ma Allah subhanahu wataala. Duk wanda Allah ta'ala nufe shi da zuwa aikin hajji, to wannan
سمع الله لمن حمده.
littafin
ربنا لك الحمد.
wanda aka kyautata masa aikin sani. Da haka wannan dama ce, kar ka yi wasa da wannan damar ya kai alhajin Allah. Ko da ka dawo, wannan nan a cikin Makka, tsakaninsu da haramin Makka dududu bai wuce kilomita 1 ba.
الله أكبر.
Wani tsakaninsa da haramin Makka bai wuce gidaje da yawa ba, amma Allah bai rubuta masa yin aikin hajji ba har yanzu. Ga sha wannan gari mai daraja, mai aminci, wanda in ka yi sallah ta azahar a Makka daidai yake da ka je ka yi sallah ko tafi sallah 100,000 a wani gari. Amma ga shi a Makkan kuma bai aikin hajji ba. To wanda Allah subhanahu wataala zaɓe shi ya kawo shi wannan wajen ya aikin hajji, to kada ya da ya lalata aikinsa bayan ya dawo gida. Kar ka yi shirka, kar ka koma cikin dukiya ta haramun. Wanda kaɗai za a ce aikin hajjinsa bai karɓu ba shi ne wanda ya amfani dukiyar haramun wajen aikin hajji. Wannan ko ya yi ba shi da lada ko ba shi da aikin hajji, kuma Allah subhanahu wataala zai mai azaba akan wannan aikin da ya yi da dukiyar haramun. Haka nan yan uwa alhazai, mu nisanci yawan yin hotuna muna turawa gidajenmu. Wannan abun bai kamata ba, bai dace ba, domin aikin hajji aiki ne na Allah shi kaɗai, da umara ta Allah ce ita kaɗai. Ba a nuna mu wani, ba a sa wani ya gani, kuma ba a sa wani ya yaba. Allah ta'ala yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Al-imam al-Qarafi rahimahullahu ta'ala yana cewa aikin hajji da aikin umara ba na kowa ba ne, na Allah ne. Yayin da ka nuna mu wani koma bayan Allah subhanahu wata'ala, sai ya zama cewa wannan aikin naka ya lalace, ya rushe. To Allah, muna roƙonka ka karɓa mu alhazan mu aikin hajjin su. Ya Allah ta'ala, ka karɓa mu alhazai aikin hajjin su, ka sanya aikin su ya zama karɓaɓɓe, ka sanya aikin hajjin su ya zama tabbatacce. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa su dawo gidajen suna masu samun lada da kuma aminci da kuma kauce ma dukkan abin da zai lalata wannan aikin hajji da wannan alhazai masu daraja zaɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wata'ala suka gabatar. Muna roƙon Allah ta'ala Ya ba mu nasara a cikin duk abin da muke tunkara. Wannan ibada da ake ciki kuma Allah ta'ala ya karɓa mana. Waɗanda ba samu zuwa aikin hajjin ba suka tsaya suka yi azumi, suka yi layya, suka yi kusanci zuwa ga Allah ba don neman a sani ba, don neman kawai lada ga Allah subhanahu wa ta'ala suka yi, to su ma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu.
السلام عليكم ورحمة الله.
A daidai nan lokaci fadilatu Sheikh Dr. Bandar bin Abdulaziz Balila yake kammala jagorancin wannan sallah da wannan hudubobi da aka gabatar.
السلام عليكم.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala amfani da mu da abin da muka ji na huduba da kuma bayanai da ya mana.
السلام عليكم ورحمة الله.
A madadin wannan tasha ta sada mu da ku kai tsaye muka muku wannan fassara ta wannan huduba ta wannan rana.
السلام عليكم ورحمة الله.
Kada ku manta da cewa yau Juma'a a yau ta salati taslimi ga fiyan halitta annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A madadin wannan tasha ta sada mu da ku, ni da na fasara na gabatar muku wannan shiri kai tsaye Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso ne kace muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر.